Bismillahir Rahmanir Rahim. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan majalisi namu mai tarin albarka a wannan wata na Ramadan, inda a yau muna ranar Alhamis, wanda yake 8 ga watan Ramadan, bayan hijira da shekara 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya, inda a karatunmu da ya gabata muna cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Ma'ida, daidai aya ta 64. A nan muka kwana a jiya kenan, inda ya za mu tashi daga aya ta 65. Kafin mu ci gaba cikin wannan karatu, akwai muhimmiyar sanarwa da ya kamata mu sanar da 'yan uwa. A wannan tafsiri da muke gabatarwa a wannan majalisi, babu shakka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya albarkace shi ƙwarai da gaske, inda a yanzu haka an samu wani bawan Allah da ya ɗauki nauyin wannan tafsiri, ake sa shi a gidan TV na Taswira TV, wanda a kullum ana sa shi da rana da kuma dare. Da rana ana sa shi ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 2, inda da daddare ake sa wannan tafsiri daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9 na dare, insha Allah, a kowace nara. Wanda bai samu damar bibiya a wannan kafa tamu ba, insha Allah, ko bai saurara kai tsaye a lokacin da muke gabatarwa ba, zai iya saurara ta wannan kafa ta Taswira TV, inda wannan bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo wannan tafsiri. Saboda haka Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka mai da gidan aljanna, Allah ya ƙara fada da wannan aiki da ake na karatun Alkur'ani mai girma, kuma ya amfanar da 'yan uwa a faɗin duniya baki ɗaya. Saboda haka, kamar yadda muka faɗa, mun dakata ne a wannan sura, Suratul Ma'ida, sura ta 5, wato aya ta 64, inda za mu ci gaba daga aya ta 65, faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala: "Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqu."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
Na'am.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم.
Na'am.
منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Na'am. Ubangiji Subhanahu wata'ala yake faɗa mana a wannan aya, ya ce: "Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau." Inda a ce ahlal kitabi, ma'abota littafi, amanu, sun yi imani, wattaqau, sun yi takawa, sun ji tsoron Allah, sun tsare wa Allah dokoki, menene Allah zai musu? Yace: "Lakaffarna anhum sayyi'atihim." Lallai da mun kankare musu laifikansu, wala adkhalnahu, sannan mu shigar da su, jannatin na'im, aljanna wadda take mai ni'ima. An gane? Allah ya ce da ahlal kitabi sun yi imani, sun yi takawa, to za a kankare musu laifukansu, sannan a shigar da su aljanna. Allah zai musu wannan. Sannan ba iya nan abin ya tsaya ba, ya ce: "Walau annahum aqamu taurata." Inda a ce lallai su ɗin sun tsaya ga Attaura, littafin da Allah ya saukar, walin jila, sun tsaya ga Linjila, suna aiki da ita, littafin Allah da ya saukar, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da abin da aka saukar zuwa gare su, min rabbihim, daga wurin ubangijinsu. Jama'a, menene aka saukar daga wurin Allah? Alqur'ani kenan. La'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ya ce da sun ci ta sama da su da kuma ta ƙarƙashin kafafuwansu. Ashe kaji, yin imani da Allah, a yi abin da Allah yake so, yana sa a samu aljanna, sannan yana ƙara maka buɗi a rayuwarka ta duniya. Me yasa Allah yake cewa fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, ko yursilis samaa alaikum midrara? Allah ya ce fa qultu istaghfiru rabbakum, sai na ce ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana ghafara, Allah ya kasance mai yawan gafara ne. Yursilis samaa alaikum midrara, in kuka nemi gafarar zai zubo muku ruwa daga sama. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina, sannan zai muku ƙari na dukiyoyi da ƴaƴaye. Wanda ya ji samun sa ya tsaya, baya samun kuɗi, to ya bi Allah ya yi istighfari, sai Allah ya baka kuɗi masu yawa. Wata kujera kake nema, muƙami a gwamnati ko a wani kamfani ka rasa, ka bi Allah kuma kai istighfari, Allah zai baka. Ƴaƴa kake nema, shine wa yumdidukum bi amwalin wa banina, da ƴaƴaye. Wa yaj'al lakum jannatin, wanda baya bayi da ɗa, bai haihu ba, ya ƙara wa kansa tsoron Allah, ya ƙara imani da Allah, ya istighfari, Allah ya ce zai bayi shi. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, ya ba ku gonakai, sannan ya ba ku ƙoramu, ya wadata ku da ruwa da abinci. Eh, gona me ake samu a cikin ta? Abinci. Ƙorama me ake samu? Ruwa. Kaga aka ce ba yunwa, ba kishirwa, ga kuɗi, ga 'ya'ya, me kake nema a rayuwa? Shi yasa gashi nan sai ya ce la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun ci ta saman su, ko ina daga sama arziki ne kawai zai ta zubowa. Wa min tahti arjulihim, ta kasan su ma haka, ta ƙarƙashin kafafuwan su arziki ne zai ta bulbulowa. Allah ya ce minhum ummatun muqtasida, daga cikin su akwai al'umma wadda take mai tsakaitawa. Amma wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, da yawa daga cikin su abin da suke aikatawa yayi muni, inji Allah. Allah ya kare mu. Na'am, ala ramma.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Na'am.
وإن لم تفعل فما بلغت رسالتي.
Wallahu
والله يعصمك من الناس. إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
To, gashi Allah yana magana da annabinsa da ya aiko. Ka san a Alƙur'ani ne za ka ji kai tsaye Allah yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda darajawa da girmamawa da Allah yake wa annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da zai kira shi bai kira sunansa ba. Ya ce, ya ayyuhar rasulu, ya kai ɗan aiken Allah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ballik, ka isar. Me za ka isar? Ma unzila ilaika min rabbik, abin nan da aka saukar zuwa gare ka daga wurin Ubangijinka. Jama'a, me aka saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Alqur'ani. Me Allah yake nufi a nan manzon Allah ya isar? Alqur'ani. Shi yasa ya ce mai balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukar daga wurin Ubangijinka zuwa gare ka. Wa in lam taf'al, in baka aikata ba, in baka aikata hakan nan da aka ce kai ba, to fa ma ballagata risalati, ko fa ma ballagata risalata a wata kira'ar kenan. In dai baka aikata haka ba, to baka isar da wannan saƙon na Allah ba. Allah ne fa yake gaya wa annabi wannan. To ka san mutane da yawa ba sa son gaskiya. Wani gaskiya zaka faɗa ya kawo ma hari. Kawai saboda baya so ya ƙyale ka ma, ya ƙi yadda ya baka kai harkar gabanka, shi ma ya harkar gabansa, to shi ba zai iya ba sai ya kawo ma hari. Akan me zaka faɗi gaskiya?
Ko ya ɓata ma suna, ko ya ma ƙage, ko ya ma ƙazafi, ko ya ma yarfe, ko ya musguna ma, ko ya ci mutuncinka haka kawai, ko ya je ta hanyoyin da ya san kana samun wani alkhairi ya toshe. Wai akan me zaka faɗi gaskiya? Shi bai yadda ba. Jama'a, ka ji masifa fa. To Allah ya san halin ɗan adam, sai ya kwantar wa da annabinsa hankali, ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Allah shine zai tsare ka daga duk wani sharri da masifa da bala'in mutane, ba wanda ya isa ya kawo gare ka. Kuma Allah ya tsare annabinsa har annabi ya zo ya gama isar da saƙon Allah, ya isar da Alƙur'ani, ya gama rayuwarsa, ya koma ga Allah, ba wani mummunan abu da ya taɓa samunsa, dan Allah ya yi alƙawarin zai tsare annabi kuma ya tsare shi. Shi yasa akwai wata magana da ake kawowa wadda ta ci karo da wannan aya. Yana da kyau mu ɗauke ta mu gwada. Ka san mu duk wanda ya kawo magana, in dai ta ci karo da Alƙur'ani, to sai mun jinjina ta mun gani. In dai ta ci karo da Alƙur'ani, to mu ajiye ta muke, mu ɗauki Alƙur'anin dan ya fi mana komai. Ka ji abin da aka faɗa, aka kawo wata magana, aka ce wai suhiran nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, wai an yi wa annabi sihiri, an yi wa annabi tsafi, wai ya kama shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni wannan magana ban ga yanda za a yi in aje wannan ayar in ɗauki wannan maganar, dan biyun ba zai haɗu ba. Wallahi duk bala'inka, in dai ka yarda da ɗaya, to sai ka aje ɗaya. Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nasi, Allah shine zai kare ka daga mutane, sannan kuma a zo a ce maka wai annabi an mai sihiri ya kama shi, har sai ya zo bai yi abu ba, wai sai ya ga kaman yayi. Eh, in kai magana a ce wai ai magana ta inganta. To yanzu akwai wata magana da ta inganta wanda ingancin ta ya kai Qur'ani ne? Babu. Jama'a, mu duba fa mu gani. Annabi ne bai kawo wannan maganar na cewa wallahu ya asibuka minan nasi, Allah shine zai tsare ka daga mutane, kuma a ce wai wani mutum ya yi wa annabi sihiri, wannan mutumin ma ba musulmi ba, ba yahude ne, wai kuma sihirin ya kama annabi. Ni dai wannan magana ban ganin da zan yarda da ita ba, ban ga kuma wanda zai faɗe ta na aje maganar Allah na ɗauta shi ba. Domin ka lura da kyau, ita fa maganar, kar a rude ka da cewa wai ka karyata maganar manzon Allah. Ba ma fa annabin ne aka ce ya faɗa ya ce jama'a an mun sihiri ba. Ca akai matarsa ce ta faɗa. Ita ma matar fa ba rubutawa ce a littafi aka gani ga littafin ta ta rubuta ba. Wani ne da bai taɓa ganin ta ba, bata taɓa ganin shi ba, ya zo ya ce ta faɗa. Eh, ya za ka ɗau zato ka ajiye alhaƙu? Alƙur'ani alhaƙu, wallazi awhayna ilayka min alkitabi huwa alhaqqu musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi'ibadihi lakhabirun basir. Shi yasa maganar cewa an yi wa annabi sihiri, mu muna da matsala da ita, ba mu yadda ba. Ba wanda zai wa annabi sihiri ya kama shi, babu shi. Eh, mu duk wanda ya zo da magana muna auna ta, in dai muka ga wannan maganar ta taɓa darajar annabi, duk wanda ya faɗa ba mu yadda ba, dan babu halittar da ta kai Muhammadun Rasulullahi. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk maganar da ta ci karo da Alƙur'ani, kowaye ya kawo ta, wannan magana muna ajiye ta ne, ba mu yarda da ita ba, dan Alƙur'ani littafin Allah ne, kuma annabi ba zai taɓa faɗan maganar da ta ci karo da maganar Allah ba. Na biyu kenan. Na uku, duk maganar da ta zo da ta'addanci, ta ce a kashe wani, ko jinin wani ya halatta, ko a ƙwace dukiyar wani, wannan maganar mun san annabi ba zai taɓa yin ta ba, saboda haka ba mu yarda da ita ba. Wannan shine ƙa'idar da muke tafiyar da addininmu na musulunci a kai. Allah ya faɗa da nassin Alƙur'ani, ya ce wallahu ya'simuka minan nasi, Allah shine zai kare ka daga duk bala'i da jafa'in mutane, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ce waccan maganar ta yi wa annabi sihiri ta tabbata, kana nufin Allah bai kare annabi ba kenan. Wannan zai yiwu Allah ya faɗi magana akan manzon Allah kuma bai cika ba? Ba zai yiwu ba. Saboda haka duk wanda ya kawo, Kowaye bai kai annabi ba a gurin mu, saboda haka mun aje mai kayansa. Inna Allaha la yahdi al-qaumal kafirin. Lallai Allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai. Wanda ya dage sai yayi kafirci, shi ba zai bi Allah ba, shi tsiya zalla ya sani. Ina shi dan ina da tsiya ne kawai. Ba ruwan shi da karatun Alqur'ani, ba ruwan shi da kyautatawa iyaye, ba ruwan shi da azumi, ba ruwan shi da sallah, ba ruwan shi da taimakawa marayu, ba duk wani abu na kirki babu ruwansa. Shi a inda yake karar da ƙarfinsa sai za a tsula tsiya tukunna. To wannan Allah bai damu da sai ya shiryar da shi ba, dan Allah yana da mutanensa. Duk duniya in ba abu Allah ba, shi Allah bai da asara, zai canja mutanen ya kawo wasu. Zai canja. In ya sha ayyuzhibukum wa yati bi akharin. In Allah ya so zai tafiyar da ku gaba ɗaya, ya kawo wasu daban. Bai da asara. Inda a ce duk mutanen duniya, me yasa Annabi Musa ya faɗa wa mutanensa, wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laganiyyun hamid. Annabi Musa ya ce inda dukkan mutanen da ke duniya za su kafirce su kibin Allah, to shi Allah wannan ba zai dame shi ba, dan shi wadatacce ne. Yayi ka ne ka bauta mai ya baka aljanna, ba wai dan in baka bauta mai ba shi zai samu matsala. An gane? Ka lura da bambancin ka zama bawan mutum da kuma ka zama bawan Allah. Idan kai bawan mutum ne, sai mutum ya siyo ka, sai ya ce gina min ɗaki a nan gurin, yana so ya kwana a ɗakin. In baka gina ba, ya samu matsala ko wani nakasu ko bai samu ba? Ya samu matsala, saboda me? Yana buƙatar ɗakin. Ko shikenan sai mutum ya ce wa matarsa dafa min abinci, eh? Sai bata dafa ba. In ya dawo da yunwa, wannan yunwa in ta gasa shi, za ta gasa shi ko ba za ta gasa shi ba? A wannan lokacin yana jin yunwa ko ba ya ji? Yana ji. To buƙatar ba ɗaya ne da ta Allah. Shi Allah da ce ka bauta mai, in ba kai bauta ba shi ba matsala zai samu ba, irin na ɗan adam ba ne. Ba irin waccan buƙatar ce na in baka bauta mai ba zai samu damuwa, a'a, ba irin haka ba ne. Ai shi yasa ko da ya ce bai halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mai, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan kakka ɗauka wai kai taimakon Allah zaka yi, sai ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin. Yace ba wai ina nufin su bani wani arziki ne, abinci, ko su ciyar da ni ba, kawai bautar ake so su. Saboda haka Allah ya datar da mu. Me Allah ya ce? Qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم.
Wala yazidanna kathiran minhum.
إن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا. ولا تأس على القوم الكافرين.
Allah ya ce qul, ka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan gatan Allah wanda shi baya cewa sai an ce ya ce, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da kaga annabi ya faɗa, Allah ne ya ce ya ce. Shi yasa Allah ya ce qul, ka ce, ya ahlal kitabi, ya ku ma'abota littafi, lastum ala shay'in, ba ku zama kuna kan komai ba. Ka san su ahlal kitabin da kansu ai sun taba gaddama a junansu. In ka koma Suratul Baqara ko, wa qalat al yahud laysat an nasara ala shay'in wa qalat an nasara laysat al yahud ala shay'in wa hum yatluna al kitab. Wannan ya ce ai waɗannan ba sa kan komai, wannan ya ce ba sa kan komai. Shi kuma Allah sai ya canme su gaba ɗaya, ya ce ya Ahlul kitabi lastum ala shay'in, ai dukan ku ba kan wani abin arziki kuke ba, hatta tuqimu tawrata, har sai kun tsaya wa at-taura, wal injila, kun tsaya wa injila, domin su aka saukar musu su yi addini da shi. Wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da abin da aka saukar zuwa gare ku daga wurin Ubangijinku. Jama'a, dan Allah, me aka saukar zuwa gare mu mu yanzu? Alqur'ani. Wannan ba boyayyen abu ba ne. Duk duniya ba wanda yake da ja akan wannan, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da tsoho da yaro, da mace da namiji, da mahaddacin Qur'ani da wanda bai yi karatu ba, da jahili da gama garin ɗan adam, Duk wanda ka tambaye shi menene littafin Allah da Allah ya saukar, ya san Qur'ani ne. Ba wani boyayyen abu a cikin wannan. Shi yasa a matsayinka na musulmi, in za a rantsar da kai ake cewa a ɗauko Qur'ani. Ba wani littafi da za a yadda ka rantse da shi a kotu sai Qur'ani, saboda an san shi ne kana raina shi yanzu Allah zai taba ka dan baya bari. Eh, in kana so ka ga mutum malam ya kiɗi me yanzu, sai ya taba Qur'ani, billahi lazi. Kaga an rasa kan mutum, gabar yayi, yamma ne, kudu yayi, arewa, malam ka taba Qur'anin Allah ya ƙyale ka? Ai ba a haife ka ba wallahi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba a haife ka ba. Kana taba Qur'ani Allah zai taba ka. In ka taba manzon Allah, Allah zai taba ka, ko kowa bai maka komai ba duk duniya. Allah yana kishin kayansa. In ka taba Qur'ani haka Allah ba zai baka ba, sai ya taba ka. Ke yasa duk inda aka je, wallahi ko kana da gaskiya aka ce ga Qur'ani ka rantsa, sai ka ji gaban ka ya faɗi, saboda ka san ba littafin wasa ba ne, ba littafin wasa ba ne. Da gaskiya kama malam kana tsoron sa. To shi yasa ya ce wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da abin da aka saukar zuwa gare ku daga wurin Ubangijinku. Wala yazidanna kathiran minhum, lalle yana ƙari akan da yawa daga cikin su, ma unzila ilayka, abin da aka saukar zuwa gare ka, min rabbika, daga wurin Ubangijinka, tughyanan, ƙetare iyaka, wa kufran, da kafirci. Malam, ka san dan adam baya son tsayawa a inda aka ce ya tsaya, ɗabi'ar dan adam ce wannan. Lokacin da ka sa doka kawai, lokacin wani zai je yana marmarin karya dokar. Haka kawai ba. Ha? Ran da ka sa doka, wallahi ranar wani zai je yana marmarin karyawa. Yanzu dan Allah malam, in banda marmarin karya dokar Allah, ka duba ka ga duk duniyar nan aka halatta maka abin sha, aka ware giya kadai. Zaka sha lemu, eh, zaka sha kunun zaki, ka sha kunun aya, ka sha fura farau farau, duk ka sha, ka sha nono, eh, ka sha lemo kala kala, ga su nan, ga fruit nan, duk abin da kake so ka sha ruwa. Giya ce kawai aka ce ka batta kar ka sha, amma wani wallahi sai ya ji shi kawai duk duniya ita yake marmari, kuma ya sha ta ba daɗi, kuma ta bugar da shi. Malam, kai burkutu daga jin warin ta ai ka san ba daɗi. Kai daga sunan ba ka ji ba da burkutu ba. Da Allah, daɗin sunan daɗin shi ɗaya da kunu, daɗin sunan ɗaya da fura. Kana zuwa gurin wari zaka ji tana yi fa, amma ga a haka mutum yana sha. Malam, yanzu ka duba alade, ka duba malam kyan gani irin na sa da rago. Allah ya daka yanka ka ci da raƙumi, ka duba kaza, duk ba a hana ka ba, duba kifi. Amma malam mutum ya ce wai shi alade zai ci. Shi ba alade zai iya tsaya a gefe yana jira ka gama kashi ya cinye fa, kuma ya cinye kashin, kai kuma ka cinye shi. Dan Allah in ba ka zanta bai kawo wannan. To shi yasa dan adam baya son tsayawa inda aka ce ya tsaya. Ɗabi'ar dan adam ce, Allah ya san wannan. Yace fala ta sa'alal qaumil kafirin, kar kai bakin ciki, kar ka damu akan mutane kafirai. Ka san shi kafiri kullum so yake bata ma rai. In ka ce ai gaba, ya ce shi yamma zai. Ana faɗan maganar Allah yana wallahi ba wanda ya isa, kuma Allah da ya halice shi ba. A faɗi maganar Allah yana ba wanda ya isa. Malam, karatun Qur'ani fa ake yi, wani zai ce bai yadda ba. Wani fa iya bakin ba fassara ma aka yi ba, balantana ya ce an faɗi laifin shi. Iya bakin ba aka karanta. Da Allah ni ku gaya min laifin Allah ramma wanda ya karanta Qur'ani. Ai in za a yi laifi ma, irin mu masu bayani mu ya kamata a ce mun yi laifi, tunda wataƙila mun faɗi laifinka. To me ja shi laifin me maka? Shi ma bakin kawai ya ja. In ka ji ka ji haushin shi da Qur'ani kake. Tilawa fa mutum zai a ce wai ba a so. Tilawa fa. Tilawa Qur'ani fa. Mala, akwai wani mutum da ya taba burge ni, makaɗi ne amma ya burge ni. Aka zo shekara baya, wajen shekara 10, akwai inda muke musafa. Kullum kwana muke muna karatu. A nan garin Kano ne. Kawai sai 'yan unguwa suka haɗu. Da irin wasu haka wanda dama suna jin haushin Qur'ani, suna jin haushin mahaddata Qur'ani, saboda su ba su haddace ba kuma dangin su ba mahaddata. Ka san irin wannan sun fi tsanan mutane. Eh, sun ɓata shekarunsu a wasu abubuwa, ka haddace sun tsane ka, wai akan me Allah zai baka Qur'ani? Suka zo wai ana mitin wai za a hana, ba a buƙatar a riƙa wannan karatu. Akwai wani ɗan bori bai daɗe da daɗe tarewa a unguwar ba, shi makaɗin garaya ne. Duk inda ake wani shahararren bori za a gayyace shi ya je ya buga garaya. Ana ta mitin ya shiru, ya ga magana ta yi yawa, Za a haɗu, za a hana, za a je ina, za a je ina. Kusan kwana fa ana mitin tsakar dare. Ya ce ka jama'a dakata, ya ce ina da magana, ya tashi. Ya ce kowa ya san sana'a ta unguwar nan ko ba a sani ba? Aka ce an sani. Ya ce shi makaɗin garaya ne. Duk inda ake wani shahararren bori da wata tsatsuba a garin nan ana gayyata sai je, kuma kwana yake yana garaya. Ana hura wuta, ana kiran aljanu. Ya ce wallahi ba wanda ya taɓa hana ni. Ya ce duk wannan abin ni ban taɓa jin an taru an ce za a hana mu ba. Ya ce kuma mun san saban Allah ne ba, kuma kun san saban Allah ne, amma wanda ya taɓa hana mu. Kuma ni yanzu na yi saban Allah ba a hana ni ba, sannan a zo ana karatun Qur'ani ni kuma a ce in zo in hana. Ya ce kai, wannan aikin ba da ni ba. Ya ce ai tsokana sai ta yawa. Ya ce Allah, wannan aikin ba da ni ba. Malam shi ya wargaza wannan wajen. Ai wani lokacin a inda aka taru za a yi tsiyar, a nan Allah yake fidda wani. Ana cikin kisa, baka ji a fadar Fir'auna ake mitin za a kashe Annabi Musa, wani ya taso ya zo ya same shi ba? Yace innal mala'a yatamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin, ka fita ka tafi, za su kashe ka suna mitin. Ana cikin mitin za a matsiya kawai sai Allah ya shirye wani. Sai ya tashi ya ce ya za a yi haka? To duk inda ka san ana karatun Alkur'ani a ƙasar nan, babu inda wai musulmai da sunan musulmai ba su yunkurin za su hana ba, babu gurin. In dai ana kwana ana musaffa, kwanaki akwai wani malami ma da yake cewa wai na ganin wai kwangila aka karɓi musaffa ba, da Allah ya ga min inda gardi zai karɓi kwangila. Shi yaran da ake karɓa kwangila da shi ma shi baya ji. Eh, yanzu dama karatun Qur'ani yayi kama da kwangila? Karatun Qur'ani yayi kama da kwangila dama? Wanda aka kai shi makarantar Qur'ani ya haddace Qur'anin da bara ma ya haddace Qur'anin fa. Yunwa ba kala wanda bai gani ba, rashin sutura ba wanda bai gani ba, yayi cuta har ya warke ba magani. Ruwan sama ya ta dukan shi ya rasa inda zai fake. Wallahi malam, muna zaune a tsangayar Gwani Sani, wani yana gama rani a ƙofar gidan Gwani ba a bashi masauki ba, karatun Qur'ani ya zo yi. Jakarsa kawai zai daure a saman bishiya, in ana ruwa ya dawo baranda ya fake, in aka gama ruwan ya koma ya ci gaba da karatu, yana jidda sai ya wata 8 ba bashi masauki ba. Wannan zaka ce wai kwangila aka bashi? Waye bashi kwangilar? Nawa aka bashi? Ya zauna bashi da daki, bai da abinci. Ha? To jama'a, aikin Allah sai mutanen Allah. Ayi taka tsantsan, ayi taka tsantsan, kar ka bari guguwar zamani ta jaka, wallahi zaka samu kanka a matsala. Qur'anin nan ka kama, duk ƙarfin mai ƙarfi in yayo kanka ka saurari Allah zai maka aikin, wallahi sai ya ga bayansa. Wannan alƙawarin Allah ne. Wa kana haqqan alaina nasarul mu'minin wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Allah ba zai taba bari a taba nashi ba. Allah ya ce fala ta'sa 'alal qaumil kafirin. Na'am, ala rama, innal ladhina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila.
ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوي أنفسهم كذبوا وفريقا يقتلون.
Fariqan kazzabu. Wa hasibu alla takuna
ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Allah ya ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da waɗannan Yahudawa, wasabuna gidan ɗaya ko wasabina shi kuma ba wannan sare da nasara, wasabina da karkatattu. Ka san wani shi a haka yake, a fandare yake, ko me za ka yi da shi sai dai ka ɗauko shi a haka, shi ya kantare. Wasabuna kenan. Eh, wannan sare da nasara, mana amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wa amila salihan, yayi aiki mai kyau, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Gidan nawa? Gidan biyar ko? Eh, babu tsoro a gare su, sannan ba sa yin bakin ciki, ba za su yi bakin ciki ba in dai ka tattara waɗannan.
To ba kai ba tsoro, ba kai ba bakin ciki. Kana cikin allazi azamahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Kai baka cikin wanda Allah zai kunyata ko a yinin kiyama. Allah ya ce yawma la yukhzillahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'a nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. In dai ka tattara wannan, ko daga ina mutum yake, mutum in ya tuba ne daga cikin masu bautar gunki, Allah yana son shi. In daga cikin nasara ya tuba, kiristoci, Allah yana son shi. In gurbataccen musulmi ne ya dawo ya nutsu, Allah yana son shi. Ba wanda Allah baya so, sai dai in shi ne yake Allah. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce laqad akhadna mithaqa bani isra'ila. Laqad haqiqa tabbas akhadna mithaqa bani isra'ila. Mun riki alƙawarin bani isra'ila wa arsalna ilaihim rusulan, muka aika musu manzanni. Rusulan jami'i ne na rasul. Rasul manzo guda ɗaya. Rasulani manzo guda biyu. Shi yasa Annabi Musa da Haruna suka ce me? Inna rasula rabbika. An gane? Ai asalin shi rasulani ne. Wannan idafat dai wanda ya zama hudifat minhu nunu bisabab al-idafa a ka'idan nahwu dama in aka samu mudafun mudafun ilayhi ya zuwa irin wannan sigar, to ana hazafin in ya zama cewa jam'i ne ko kuma tasniya ne, tunda wannan ya zo da siga ta tasniya, to za a yi hazafin nunun din ne sai ya zama sai a kawo mudafun ilayhi a dasa mai. Shi yasa sai ya zama inna rasula rabbika, asalin shi rasula ne. To gashi su kuma rusulan jam'i kenan. Wa arsalna ilayhim rusulan, mun aika manzanni zuwa gare su. Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, duk lokacin da wani manzo ya je musu da abin da rayukansu ba sa so. Malam, ka san in kana so ka gane fushin dan adam, ka zo mai da abin da ransa baya so, ko da gaskiya ne. Wani ka san gaskiya za a gaya mai ma baya so. Za a ce wani gaskiya ake gaya maka, wace riƙe gaskiyar ka bana so. Wai yayi da gaskiya ce, amma ka riƙe gaskiyar ka. Ce inda gaskiya taka ce bana so, wai kai haka na da wata gaskiya taka. Allah ya ce fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Wasu jama'an sai suka ƙaryata, wasu kuma suka kama yaƙi. Ka san dama jama'a suna kasuwa ne kaso biyu. Wani in aka zo da gaskiya in baya so zai ce ƙarya ne, ya koma ci gaba da harkar gaban shi, kai ma kai harkar gaban ka. Ba zai tuno ma cewa ya maka makirci ba. Amma wani ba zai baka ba, bayan ya ƙaryata ma sai ya yaƙe ka, wallahi sai dai Allah ya kare ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da alqur'ani ba bashi ba. Malam, mitin ake ba, wai za a kashe manzon Allah ko a daure shi ko a kore shi daga gari. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk, amma wa yamkuruna wa yamkuru Allah. Kafirai sun taru suna mitin suna makirci, ko dai su kama ka su daure, ko su kashe ka, ko su kore ka daga gari. Allah ya ce wa yamkuruna, suna shirya makircin, wa yamkurullahu, Allah yana mai musu da makircin. Asalin makirci ba sifar Allah ba ne, amma a balaga akwai abin da ake cewa mushakala. Zaka iya ka zo kai wani abu sai a mayar maka da irinsa. Kamar mutum ya zo ya ce kai ku rabu da shi, in dai hauka yake ji to ni na fi shi hauka. Yana nufin shi mahaukaci ne? Ai sai da aka kawo hauka sannan ya ce ya fi shi hauka ko? In rashin mutunci yake yi, ni na fi shi rashin mutunci. Da za ka zo ka ce mai mara mutunci kuma sai ya ji ba daɗi. To sifar Allah shi za ka ji ya ce innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Innal munafiqina yukadi'una Allah wa huwa kadi'uhum. Abinda suka yi ɗin nan sai Allah ya musu. To kaji fariqan kazabu, wasu ma suka ce ƙarya ne, wa fariqan yakatuluna, wasu suka ce wallahi ba za mu bari ba. Muna nan a garin nan a dinga irin wannan. Ka san wani haka yake ce da ranmu da lafiyar mu muna nan a dinga irin wannan. To in Allah ya hukunta sai an yi, wallahi sai ya kashe ka kuma ita yi. Eh? Ai rabo yana cin rai ko? Sai ka nemi aure wani ya ce ba za a baka ba, kawai sai ya mutu. Sai a daura kuma a baka. Sai dai an hada ran lahira a bashi labari a ce wallahi auren da kace ba za a yi ba. Wallahi ayi. Eh? Tunda shi bai sani ba. Abu nawa ne mutum ya ce ba za a yi ba kuma ake yi a gabansa bai iya komai ba. Suna da yawa. Wa hasibu Allah takuna fitnatun. Allah ya ce sun yi tsammanin wata fitina ba za ta faru ba. Fa'amu sai suka makance, wasammu suka kurumci. Eh, fa'amu ai daga a'ama ne ko?
An gane? A'ma makahu. Ko? Idan ka ce umiya, shi kuma wannan wato a makafi kenan. A'ma shi ne makaho. Idan ka ce ama ya makance, a san mu kurma, summun wato kurame, umiyun makafi, bukumun bebaye. Ai a'ama shine makaho ɗaya, umiyun makafi, abukamu shine bebe ɗaya, ahaduhuma abukamu la yaqdiru ala shay'in. In aka ce bukumun jam'in abukamu ne, a san mu kurma ɗaya, summun jam'in kurame. To shi yasa a nan ya ce fa'amu wa sammu, sai suka makance suka kurumce, fi'ilin wancan sunan kenan. Summa taballahu alaihim, sai Allah ya karɓi tuba a gare su. Thumma amu wa sammu, sannan suka kurumce kuma suka makance, kasirun minhum, da ya daga cikin su. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah mai gani ne bisa ga abin da suke aikatawa. Laqad kafara alladhina ala
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Wa qala al-masih.
وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأويه النار.
Ya zaluman za su samu mafaka?
للظالمين من أنصير.
Allah ya ce laqad, haƙiƙa tabbas, kafara alladhina, sun kafirta, alladhina waɗanda, kalu suka ce, inna Allah huwa al-masih ibn Maryam, lallai Allah shine al-masih Isa ibn Maryama. Suka ce al-masih shine Allah. Anan nake jan hankalin malamai masu da'awa da tafsirin Qur'ani. Malam, in dai ka san Qur'ani bai zauna a bakinka ba, kar ka ce za ka yi tafsirin Qur'ani. In ba haka ba wallahi za ka yi tabarna. Eh, ka san an raina makaranta allo, ana ganin su kuma su ne Qur'anin ya nuna a bakinsu. Dan ka je ka dan bi shafukanka, wannan ba za ka iya wallahi. Kai ma ka san ƙarya kake. Malam, in kana so ka san Qur'ani kawai ka daki allo, in ba haka ba lamu san ƙarya kake. Wani fa kwanan nan aka ji shi a masallacinsa akan mambari fa yana cewa wai laqad kafara Allahu allazina, da Allah ba ai ba. A ina ayan nan take dan Allah? Ce wai alhamdulillahi allazi anzala zulumati wan nur. Dan Allah a ina wannan aya take? In ka bashi kaf, ai ko abu ka ba wannan aya ba, wani littafi da yake da wannan aya ba. In ka bashi kuɗin duniya kaf ya kawo wannan ayar, wallahi bai sai kawo ta ba har duniya ta nade. Kai ka san baka iya Qur'ani ba, me kai ka wa'azi? Me ya hada ka da wa'azi? Kai ka san baka sa allo ba, baka shiga iskali ba, baka zauna alaka ba, eh, baka je ka dan raba ba, baka je rani ba, baka daki allo ba, abin da kai baka yi babbaku kai farfaru, baka san kan me da can me, baka da harji, baka da gigari, haka kai saboda ka zo ka ce za ka kama wa'azi, wa ya saka? Wanne ne ya saka? Ka zo gaban al'ummar musulmai kana wai laqad kafara Allahu allazina, bayan fa ya bata ayar, wani babban sabo yayi a gurin fa. Kafara Allahu fa, kafara ɗin nan fi'ilul madi ne fa, mabaniyun al fata ila mahalla lahu min al-i'rabi. Allahu fa shine fa'ilun marfu'un bi dhamma fa. Ah, kafara Allahu fa kaman ka ce qala Allahu, Allah ya ce. Kafara Allahu fa yake cewa ka rabbi la tu'akidna bima fa'ala subha'u minna. Qur'ani bai nuna a bakinka ba, ka zo haka na nuna wa mutane ya tsawa kai zaka yi wa'azi, to da me zaka yi wa'azi? Allah ya ce fa zakir bil Qur'ani, yi wa'azi da Qur'ani, kai kuma baka iya Qur'anin ba, to sai kai shiru kawai. To laqad kafara alladhina ne kuma a wajen ya faɗa duk aka yi kafara, ba wanda ya gane ya bata. Ka gaskiya arewa akwai matsala. Allah ne ya sa mu dace. In yayi sai ya zo tsangaya ya ja wannan ayar kuma ya fita, ko ya rubuto ta ya ga kalar kurnan da za a yi mai. Ka san mu mun iya kurna, mun zauna a gaban gwani Yahuza, billahi allazi alƙalamin kurna ma daban yake. In aka yi ma kurna Allah ka jingi, wallahi daga can sai an ba inda zaka aje Allah ba a hango kurnan ba. Da yatsa zai dangwalo ta wanda Allah ya shafe kai ce kurne. To shi yasa an ka rubuto ka zo mu kurna za mu yi, wallahi ba za mu baka ba. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam.
Hakika tabbas sun kafirta waɗanda suka ce lallai Allah wai shine Almasihu ibn Maryam, shine Almasihu Annabi Isa kenan dan Maryam. Wa qala Almasihu, shi kuma Almasihun sai ya faɗa yace me? Ya bani Isra'ila abdullahi rabbi wa rabbakum. Yace ya ku bani Isra'ila, ku bauta wa Allah wanda shine ubangiji na kuma shine ubangijinku. Shi Almasihu an ce shine Allah, shi kuma ya ce a bauta wa Allah. Ta za a yi kenan? Eh, yace innahu may yushrik billahi, yanda sha'ani yake ba, duk wanda ya kuskure ya shirka da Allah, ya hada wani da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya haramta mai aljanna gaba ɗaya, ba ran da zai shiga aljanna. Wa ma'awahu nar, wuta ce makomarsa. Dama ai Allah ya faɗa mana ko a suratul Nisa'i har guri biyu, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. A can yace wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida a cikin la khaira. Wannan kuma a cikin me? Inna Allah ko a cikin alam tara ila alladhina. To yanzu ka san cewa wanda duk yayi shirka Allah ya haramta mai aljanna, akan me kuma zaka kalli musulmi mai sallah ka ce mai mushriki? A ina musulmai suka samu wannan karatu? Musulmi fa mai sallah, mai la ilaha illallah, kalmar kadaita Allah, wai to ga yamin dirran da mai la ilaha illallah ya zama mushriki, to ina wanda ba mushriki ba? Kalimatu tauhidi fa, wanda kullum sai ya yi la ilaha illallah. Wani ma mahaddacin alqur'ani ne, kawai dan ya rubuta alqur'ani ya shawai mushriki. Yayi wa Allah hadda qur'ani tun daga bakar hannasu, kai mai kai mai kai mai kake wa Allah, ina ka haddace mai kai? Kawai an zo da sabon karatu, yan iya sun zo, ka kalli tsabar idan mutane kawai karka cewa wai mushrikai, musulmai da masallacin su ba, wai limami ko mushriki, kullum sai ya ja sallah biyar kuma mushriki. Ka Allah ya kawo mana canji, Allah ya canja mana wannan yanayi. Wannan karatu ba shi da daɗi wallahi. Mushriki mushriki cikin musulmai ya cika da wai mushriki mushriki mushriki. Makarancin Qur'ani mushriki, madacin Qur'ani a ce mushriki, marubucin Alqur'ani mushriki, mai la ilaha illallah a ce mai mushriki. Sai yanzu kuma sai aka dawo wai musulmai ne su, an yadda musulmai ne. Shi yasa malam in ka ce wai kai dan adam kake jira ya karɓi musuluncin ka, wallahi ka shiga uku. Shi yasa da Allah ya tashi ban mutanen kirki yace yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron mai zargi, zargin mai zargi bai dame su ba, suna aiki ne akan hanyar Allah kawai. In ka tsaya wai mutane ne za su yi maka hisabi, dama akwai wanda Allah ya ba hisabi ne da zai gano mushriki. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ce mai yayi ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in. Hisabin mutane ba akan kai ke ba, Allah ne mai hisabi. Yaushe Allah ya nada ka mai hisabi da haka ware yan wuta kai? Allah ya samu dace. Wa ma lil zalimin min ansar, azzalimai ba su da mataimaka. Na'am, ala ramma laqad kafara alladhina qalu inna Allaha
الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
wa in lam yantahu Shin suna tuba ala ramma?
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرون والله غفور رحيم.
Wallahu Allah ya ce laqad haqiqa kafara alladhina, gidan uku kenan. Mu baka harji mai cewa kafara Allah, laqad kafara alladhina, gidan uku sun kare. Inna Allah thalithu thalatha. Yace suka ce wai lallai Allah na ukun uku ne. An gane? Salisu thalatha, na ukun uku. Tunda aka ce na ukun uku, kaga akwai biyu kenan, shine na uku. Ataki Allah ya musu raddi. Yace wa ma min ilahin illa ilahu wahid. Ba wani abin bauta face Allah shi kadai. Ai Allah shi kadai ne. Qul huwallahu ahadun. Kace musu Allah shi kadai ne. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan, bai haifa ba haife shi ba. Bai da sa'a.
A wani gurin ya ce walam takul lahu sahiba, bai da mata. Eh? Ba dangi ne da shi ba, ba mata ce da shi ba. Amma suka zo suka ce Isa dan Allah ne, mahaifiyarsa ma Allah ce, shi ma kuma ga Allah, shi yasa zama salisu salasa na uku uku. Allah ya ce wa ma min ilahin illa ilahun wahidun, babu wani abun bauta da gaskiya face Allah shi kadai. Wa in lam yantahu, in ba su bari ba, idan ba su hannu ba, amma ya ƙuluna, ga barin abin da suke faɗa, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, lallai zai samu kafirai daga cikin su azaba wadda take mai radadi. Allah ya ce afala yatubuna ila Allah, wai shin yanzu ba su tuba zuwa ga Allah? An gane? A gane bambancin ta'addi. Wani baya lura da irin wannan gurin sai ya rasa yadda zai fassara shi. Akwai bambanci tsakanin taba ala da kuma taba ila. Abin da yake ta'addi da ala da wanda yake ta'addi da ila. An gane? Zaka ji an ce in aka ce taba ilaihi shine ya tuba, in aka ce taba alaihi shine aka karɓi tubansa. An gane bambancin a ila da ala din yake. An gane? Fataba alaihi, sai aka karɓi tubansa. Wa tubu ila Allah, kaga nan ila ne, ku tuba zuwa ga Allah, ku ne za ku tuba. To shi yasa nan sai ya ce afala yatubuna ila Allah, wai shin ba su tuba zuwa ga Allah, wa yastaghfiruna, suna neman gafararsa. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Ba wani zunubi da zaka aikata duk girman sa ka ce wai kai ba za ka roki Allah ya yafe maka ba. Yace qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana yafe laifi baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Na'am, ala ramma bal masihu.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام.
Unzur kaifa.
انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أني يؤفكون.
Qul ta'buduna min dunillahi.
تعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا.
Wallahu.
والله هو السميع العليم.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce mal masihu ibn maryama, shi Almasihu Isa ibn Maryama ba kowa ba ne shi illa rasulun, face manzo ne, annabi, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, annabi ne wanda kad khalat min qablihi rusulu, haƙiƙa manzanni sun shuɗe gabaninsa, kafin ya zo an yi wasu annabawan sun wuce. Ashe inda annabi Allah ne, akwai annabawan da ya kamata su fara zama Allah kafin shi kenan. Wa ummuhu siddiqatun, sannan mahaifiyarsa Maryamu kenan ko, ita ma siddiqa ce, mai gaskatawa ce, mai bin Allah ce, ba Allah bace ita. Ka san Maryamu ta zo da abubuwan mamaki, shi ma Isan ya zo da abubuwan mamaki. Shi yasa in dai suna ne a kama suna karara, sunanta kadai Allah ya kama a cikin Alkur'ani, kuma sai da ya mata sura guda mai aya 99, Suratu Maryam alaiha salamu, makiyatun wa 99 aya, gidan huɗu. Eh, gidan huɗu kenan. Sai da aka saukan mata da sura guda a Qur'ani, ta haifi annabi ba tare da tana da miji ba. Ran da ta haife shi ya kama magana a ranar, sai ta buga kan mutane, sai aka ce Allah ce, shi ma aka ce Allah ne. Ɗan adam kenan. Allah ya yabe ta, ya ce siddiqa ce. Shi yasa a ranar kiyama Allah zai tambaye su. Idh qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Shin kai ne kace a riƙe ka da kai da mahaifiyarka a matsayin alloli bayan Allah? Yace qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lam ma fi nafsi wa la a'lam ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an u'budu Allaha rabbi wa rabbakum. An gane jama'a, ba alloli ba ne su. Wa ummu siddiqatun kana ya kula ni ta'am. Su din sun kasance suna cin abinci. An gane? Kage ya ce kana ya kula ni. Ko? Kana bai ce kana ba, bai ce kanu ba. Kana saboda su biyu ne. Kana mutum ɗaya, kanu mutane da yawa, kana mutum biyu. Kaman ƙala mutum ɗaya, ƙalu mutane da yawa, ƙala mutum biyu. Ƙala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha. To su biyun nan kana sun kasance ya kula ni. In mutum ɗaya ne a ce ya kulu yana ci, in mutane da yawa ne ya kuluna, mutum biyu sai a ce ya kula ni. Eh, kana rajulani ko kana ya kula ne ayyuha sakalani. Eh, ya kaca ci labi. Malam, baka dukan allo ai baka ba daɗin harji billahi lazi. Dadin harji ya baka. To kaji fa sun kasance suna cin abinci ya kula da ta'am. To ya Allah zai ci abinci? Eh? Allah yana buƙata abinci ne? Iya wannan cin abincin da suke su biyun nan ya nuna su ba alloli ba ne. Gashi a cikin Qur'ani an ce Maryamu tana cin abinci, ko? Wa huzi ilayki bi jiz'in nakalati tasaqat alayki rutaban jariya, ya ce fa kuli washrabi wa qarri aina. Gashi an ce wa Maryam ki ci ki sha. Ka san bambancin kul mutum ɗaya kenan, kulu mutane da yawa, kul mutum ɗaya, fa kula min hako mutum biyu. In an ce kuli kuma mace kenan, mace ake cewa kuli ki ci. Kamar yadda zaka ce wa namiji idhab, mace sai ka ce idhabi. In ka ce wa namiji irka, mace sai ka ce irka'i wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Ce fa kuli sai an kawo ya'u tasniya. Fi'lul amri ne mabaniin ala hadhab nun litisalihi bi ya'i ta'anis. Wannan ya'un ce ta ta'anisi ta mace. An gane? Shi sa fa kuli washrabi wa qarri aina. Ita kuma ya'un din ita ce fa'ili. To gashi an ce ta ci abinci ta sha, kai kuma ka ce Allah ce. Gashi Allah ya ce kana ya kula da ta'am, suna cin abinci su biyu. Allah ya ce unzur, duba ka gani, kaifa nubayyin lahum al-ayati, yanda muke musu bayanin ayoyi. Kai yanzu duk bayanin nan da ake da aya a ce wai wani bai gane ba. Ai ka san abin ya kai. Malam, yanda Qur'anin nan yake zuwa da bayanai, ka ji alqur'ani yufassiru ba'dahu ba'dan. Sai yasa shi alqur'ani fa bayanin sa ma Allah ya ce a cikin sa yake. Kar ka tafi wani guri kana neman bayanin Qur'ani. A cikin Qur'anin bayanin sa yake. An gane? Ai Allah ya ce ya saukar da alqur'ani dan annabi bayani ko? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim ko? Mun saukar da alqur'ani dan kai bayani ga mutane. A wani gurin sai ya ce hadha bayanun lin-nasi, shi Qur'ani bayani ne ga mutane. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in. Qur'ani ya zama bayani ne ga dukkan komai. Shi kuma alqur'ani shi da kanshi Allah ya ce bayanin yana cikin sa, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi. A cikin Qur'ani bayanin yake ba wani guri ba. Min ba'di ma bayyanahu lin-nasi, dan kar ka tsaya neman bayanin a wani guri sai ce fil kitabi, a cikin Qur'ani. Shi yasa sai ka ji wata aya tana fassara wata, wata aya tana fassara wata. Allah ya ce wanzur kaifa nubayyin lahum al-ayat, ka dubi yanda muke musu bayanin ayoyi. Sun Manzur anna yufakun, sannan duba ka gani yadda suke kaucewa kuma. Ana mutum bayani yana kaucewa, ana taro shi yana waskacewa, ana shawo kansa yana waskewa. Shi dai ba zai bi Qur'ani ba, saboda an riga an dasa wa mutane wani abu. Ai ba za ka gane Qur'ani ba, ba za ka gane Qur'ani ba, ba za ka gane Qur'ani ba. Allah ya sauka da littafin a ce ba za ka gane ba.
To ga mu me za a gane? Yanzu da Allah sai aka ce in na yi magana ba za ka gane ba, sai Alaramma yayi magana sannan za ka gane. Wa yafi iya bayani kenan? Shi yafi iya bayani. In ka ce ba za a gane Qur'ani ba, sai wani yayi littafi yayi bayani za a gane, kana nufin shi wannan yafi Allah iya bayani kenan? Eh? An san girman magana da ake faɗa kuwa? Allah ya ce wa kullu shay'in fassalnahu tafsila din, mun warware komai. Ya ce wa Qur'ani innahu laqawlun faslun, zance ne rarrababbe, ba wani abu da ya dunkule. Allah ya saukar da sura guda sunanta suratu Fussilat, sura 41 a cikin Alqur'ani. Yace kitabun fussilat ayatuhu, littafi ne da aka warware ayoyinsa, aka yi cikakken bayani. Kai ka ce ba bayani, za ku haɗu da Allah, za ka yi bayani kai. Eh, tunda ba bayani, kai za ka yi bayani. Billahi lazi sai ka yi bayani. Allah ya ce ya yi bayani, kai ka ce ba bayani. Allah ya sa mu dace. To kaji abin da Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa. Unzur kayfa nubayyinu lahum al-ayat thumma anzur anna yufakun. Allah ya ce qul ata'buduna ala ramma.
قل تعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Qul ya ahlal kitabi.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Allah ya ce qul ka ce ya qul ata'buduna min dunillahi, wai shin kuna bauta wanda ba Allah ba? Ma la yamliku lakum darran wala naf'an, wanda bai mallaka a gare ku ba wata cuta ko wani amfani. Malam, duk wanda ka kibi a duniyar nan ba abin da zai iya maka ba. A ce sai an buwa ka ce kai ba za ka bi shi ba, abin da zai sai maka. Sannan in wani amfani kake nema na rayuwa, ba abin da ya sai baka kuma. Duk abin da ka samu Allah ne baka, abin da ka rasa Allah ne bai yi niyyar baka ba. Amma in ka taru ka ce duk wani wanda ake so abu a duniya kai ba za ka bi shi ba, ba abin da za su yi maka. Malam, akwai wanda zai iya sa maka rashin lafiya ne? Akwai wanda zai iya sa ka a talauci? Akwai wanda zai iya hana ka arziki? Akwai wanda yanzu shi ne wanda in bai ga dama ba za ka samu kuɗi ba? Eh? Akwai wanda shi ya riƙe ranka kake rayuwa, in ya saki za ka mutu? In ba Allah ba? To shakar me kake? Wallahu huwa samiul alim. Allah shine mai ji kuma shine mai ilimi. Allah ya ce kulka ce ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi, la taghalu fi dinikum, kar ku zurfafa a cikin addini ku gairal haqqi, wanda yake ba gaskiya ba. Eh, kawai kaga mutum ya riƙe wuta akan abin da ba gaskiya ba ne. Abin ba gaskiya ba ne. Gashi ya zurfafa a ciki, ya matsa wa kansa da wasu abubuwan da ba Allah ne ya sa shi ba, ba manzon Allah ne ya sa shi ba. Ba Allah ne ya sa ka ba, ba manzon Allah ne ya sa ka ba, to wa kake wa addini? Shi dai Allah shi ne yayi addinin kuma shi ya halicce ka. Kuma ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzon Allah shi ne wanda aka aiko maka kuma aka wajabta ma sai ka bi shi. Atiullaha wa atiur rasula. In baka bi manzon Allah ba, Allah zai saka auta. Ko kai addini, in baka bi manzon Allah ba, Allah baya so.
Gaskiya.
Manzon Allah wajibi ne ka bi shi, ba zabi ba ne. In baka bi manzon Allah ba, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In dai kana son Allah kuma kana so Allah ya soka, to fattabi'uni bi kuma Allah, sai ka bi manzon Allah, Allah zai soka. In baka bi manzon Allah ba, Allah ba ruwan shi da kai. Shi kada ya ka wajabta maka. Kai ma barazana haka kawai a jaka cikin wasu abubuwa. Abinda Allah ya sa ka daban, wanda Allah ya aiko maka daban, abin da aka jaka ciki kuma daban. In an je lahira ba wanda zai ɗauki, kar ka zauna kana cewa to in mun yi ba daidai ba alhaki a wuyansu. Wallahi aka je lahira da kowa zaka yi, ba ruwan Allah da wani ne ya saka. Eh, ba ruwan Allah da wani ne ya saka, kawai shi da kowa zaka yi. Alhaki a wuyansu. Don lada ne ko ba za ba, kana nufin wato kai a baka ladan kenan ko? Ka ne wata magana dan son zuciya irin wannan ba. A baka ladan su kuma in laifi ne a ba su kenan. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wala tattabi'u ahwa qaumin qad dallu min qabl, kar ku bi soye-soyen zuciyar Qaumin, wasu mutane wanda kada haƙiƙa dallu, sun bace, min qabl, tuntuni su sun daɗe da bata. Malam, wanda ya bata shi zaka bi? Shi zai gaya maka yadda zaka yi addini? Ga littafin Allah, ka tsaya ana ce maka iktalafal ulama'u, malamai sun saba, qala wane qala wane, ka zo ka rasa ma wanne zaka ɗauka, a ce a ra'ayin wane kaza ne, a ra'ayin wane. Da Allah ba raba ma hankali ba. Duk cikin wanda ake cewa a ra'ayin su kaza ne, ba annabi ba a cikin, ba manzon Allah. Ga ra'ayin manzon Allah, Qur'ani. Ai Qur'ani shine ra'ayin manzon Allah. A ce ai ka san a ra'ayin wane kaza ne, a ra'ayin wane shi kuma kaza ne, a ra'ayin wane kuma kaza ne, shi kuma wane ya ce ba a kaza, wane kuma ya ce a iya yi. Duk cikin su ba mai wuta, ba aljanna, ba wanda aka aiko, ba wanda ya halice ka. Eh, an samu kaulani. Ce iktalafal ulama'u, ka ɗauko mas'ala ɗaya a ce maganar malamai ta kai 40 akan ta. Kuma su ake da sai ka bi ka ga me za ka magana 40. To in dai ka yarda da maganar fari ne, dole ka yarda ba baki ba ne. In kuma ka yarda baki ne, dole ka yarda ba fari ba ne kenan. To ga yawo yadda zaka hada biyu, ka hada gabar da yamma ka ce da ɗaya ne. Malam, ka bi Allah kawai ka huta, ka bi manzon Allah ka huta. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan kawai shine kaida. Kana so ka huta, ba Allah, ka bi manzon Allah. Amma ka bi nan ai kana da kai, ka bi can ayo kana da kai, haba. Ga Qur'anin Allah ya ban maka. Yace wa adallu kathiran, sun batar da mutane da yawa. Eh, wanda ya bata ai dole ya batar. Tunda ai so yake ka riƙa yin irin abin da yake yi. Kana yin irin abin da yake, to kai ma ka bata, kuma ya batar da kai. Wa dallu kathiran, sun batar da mutane da yawa. Wa dallu an sawa'i sabil, sun bace gabarin daidai din tafarki. Inda daidai din yake, to su sun sauka daga gurin, ba nan suke ba. Alaramma lu'ina alladhina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم.
Akan harshen wa? Zalika.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Suna hannuwa, alaramma.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Labisa.
لبئس ما كانوا يفعلون.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce lu'ina alladhina kafaru, Allah an ci waɗannan da suka kafirta. Eh, lu'ina. Ka san akwai la'anatullahi, la'ana ko tsinuwar. In an ce la'ana wa la'anahumullahu, shi Allah shi ya la'ance su. Wal anhum, ka la'ane su, an baka umarni. La'ana din masdarin kalmar kenan. La'anahumullahu, la'ana fi'lul madi, il'an fi'lu amrin. Shi kuma alla'in, wa yal'anuhumul la'inuna, yal'anu kuma fi'lul mudari'un sa ne, alla'inuna kuma fa'ili ne. La'inu jami'in sa shine alla'inuna, tun daga wawul jama'a nan jami'i ne muzakkar salim. Idan kuma ya zama lu'ina, to shi kuma fi'ili ne mabani lil majhuli, ba mabani lil ma'lumi ba. La'ana shine mabani lil ma'lum, lu'ina kuma mabani lil majhul. Ashe a nan kuma na'ibul fa'il ake nema kenan. Lu'ina alladhina kafaru, shi yasa ya kawo maka da wannan sigar. Ka san Qur'anan arabiyyan, Qur'ani larabci ne. Kana so ka gane Qur'ani, akwai buƙatar ka fahimci yaran larabci, ka gane nahwu, ka gane fa'ili, ka gane maf'uli, ismul fa'il, ismul maf'ul, ka gane ismul zamani, ismul makani. Wannan asarfu kenan. Nan ka gane marfu'i, mansubi, ka gane majzumi, ka gane yanda ake takadiri, at-taqdim wa ta'khir, ka gane yanda ake hazafi. An gane? Ka shiga sarfu, ka gane fi'ili thulathi, ruba'i, ka gane inda ake ishtiqaqin kalma daga masdarinta, hurufu ziyada, harufa na asali ka gane. Ka shiga balaga, ilmul badi, ilmul ma'ani, ka gane ilmul bayan, ka shiga adabi, ka gane adabi, sannan ka kara da falsafa da mantiki. In baka so a dinga kure ka, billahi allazi, ka koyi falsafa. Duk shakiyin da ya zo, ku yi gaba da gaba da shi. Eh, ka zauna ya janyo magana, malam, ka kakkasa ta, ya rasa inda ya rasa wanda zai ɗauka. Billahi allazi, ka karkasa maganar.
Ka ce ai wannan ya janyo, ka ce idnabi ne wannan ai. Akwai zikirin khas ba'da al'am, akwai zikirin al'am ba'da al-khas. Sannan akwai al-idahu ba'da al-ibham, wannan wanne ne? Ce to kai ko malam ya kawo wannan maganar? Yana so ya maka shekiyanci. To in kana son ka yi da'awa, ka ƙoshi a da'awa, dole sai ka tattara ɓangarorin ilimi da yawa. In ba haka ba wani shaki ne kawai zai zo tsagera kawai ta maka yawa da hankali. Amma in ka same shi ka mai suru ɗaya kwale, to daga nan in yana billahi lazi za ka ƙara ganin shi ba. Wannan ko baya yiwuwa, dole sai ka san irin waɗannan. In ba haka ba wani zai je koyo shakiyancin ya zo yana ma wasa da hankali. In ya ji ka iya to zai da ku fahimci juna. Ce ana ka'ida kaza ce, ka ce a ina? Eh, baka ji kwanan nan wani yana so ya faɗi jinas ba, yana cewa janaz janaz yake cewa ba, kuma jinas yake so ya faɗa. Ya rasa yanda zai, ya kasa bayanin, ya riga kawo wani alfadlu abbasu abbasun wal fadlu fadlu war rabi'u rabi'u. A'a, jinas baka iya faɗa ba kuma sannan kana bayani. Allah ya sa mu dace. Kana so kai da awa kai maganin tsageru, to ka faɗaɗa ilimi. Duk inda ake shiga kai nutso ka shiga. Eh, ka shiga. Allah ya sa mu dace. Ai wani ɗazu ya zo ya kawo min ziyara, muke magana akan wani karatu da muke na qira'at. Yace da ana ta mai tambaya qira'a wacce ka ɗauka kaza kaza. Wata lacca da muka yi akan qira'at a rijiyar zaki, ba a manta karatun ba ko? Wanda su da kansu masu kalubalen muka kawo sabanin malaman su kusan kala 40. Sannan muka zo muka fidda karatu. Daga nan suka shiru, suka daina tambayar. Ya ce wallahi tallahi wannan abin ya taimake shi, ya ji daɗi sosai. Aka ɗauko asalin ƙira'at ɗin da abin da ka kafa hujja da yadda malamai suka dinga saɓani a kai. Ƙurtubi a muƙaddimar tafsirinsa ya kawo biyar, Suyuɗi ya kawo maganganu, wane ne a cikin al-Itqan fi ulumil Qur'an, aka dinga zube ban ƙwarya, ƙarshe aka rasa magana da za a ɗauka, kawai kowa sai dai ya hasashe ya cafke wanda ya cafka. To in baka yi nutso a nan ba, wani ta nan zai kama, ta nan zai kama sai ya launa ya kwana da kai. Amma in ya kwano ka yi ji ka ki kwanuwa, to zai shiga hankalinsa. Eh, in ya buga ya ce ka bari zan haɗa ka da malami na, wato ya gane yanzu shi ya kasa kenan, zan haɗa ka da malami na. Malamin naka ba haka zai koma. Allah ya samu dace. Tare kathiran minhum yatawallawna allazina kafaru ala ramma.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا.
Ai kaman ban gama fassara wannan ba, tsaya. Lu'ina allazina kafaru, anan na tsaya ko? Min bani Isra'ila. Allah an ci waɗanda suka kafirta daga bani Isra'ila ala lisani Dawuda, akan harshen Annabi Dawuda, wa Isa bani Maryam, da harshen Isa dan Maryam. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Zalika hakan bima asaw, da abin da suka zama sun saba, wa kanu sun kasance ya'taduna, suna ta'addanci, suna ƙetare iyaka. Kanu, Allah ya ce sun kasance la yatanahawna, la yatanahawna, ba sa hana juna. An kawo aliful mufa'ala ko? In aka ce qatala yana da bambanci da qatala. An gane? Fa'ala yana da bambanci da fa'ala. An gane? To nan ba ce kanu la hauna ba, la yatanahawna, ma'ana sun kasance ba sa hana juna. Ka hana mutum ya hana ka, to kun yi yatanahawna kenan. Amma in ya shi ya hana ka, to ba wannan kai ba, sai kun yi musharaka a cikin aikin. To sun kasance ba sa hana juna an munkarin gabarin abin kifa aluhu da suka aikata shi. Ba wanda yake ganin wani yana barna ya ce a bari, daɗi ma suke ji in ya ga wani yana barna shi ma ya shiga ayi da shi. Eh, fa'aluhu da suka aikata, labisa ma kanu ya'malun, tirda abin da suka zama yaf'aluna suna aikatawa. Na'am, labisa ma kanu yaf'alun ala ramma. Mu karasa.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا.
Labisa yajin.
لبئس ما قدمت لهم.
Eh, kafaru din ne yajin, ba labisa ba.
أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Mai waƙafi. Eh.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce tare kasiran minhum, zaka ga da yawa daga cikin su, yatawallawna alladhina kafaru, suna jibintar lamarin waɗanda suka kafirta. Kafaru gidan 13 kenan. Yace labisa tirda ma qaddamat lahum anfusuhum, abin da hannuwansu suka gabatar a kansu. An sakhita Allahu alaihim, ko an salamun alaikum, ko an sayakunu an sabihu, haka ne gwani gidan huɗu. An sakhita Allahu alaihim, Allah ya fushi da su. Wa fil azabihum khaliduna, a cikin azaba su din masu dawwama ne. Walau kanu, inda su kasance, yuminuna billahi, suna imani da Allah, wan nabi'i, su imani da manzon Allah, wa ma unzila ilaihi, da abin da aka saukar zuwa gare shi, mattakazuhum awliya, da ba su riƙe shi da wato da ba su riƙe su a matsayin majibinta lamari ba. Abu nawa Allah ya sun lissafa a gurin nan? Walau kanu yuminuna billahi, ɗaya, wan nabi'i, biyu, manzon Allah ko, wa ma unzila ilaihi, uku, alqur'ani. Shi kadai ne abin da Allah zai tambaye ka addini. Allah zai tambaye ka ka bi shi baka bi shi ba, zai tambaye ka ka bi manzon Allah ko baka bi ba, sai Qur'ani. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Ku imani da Allah da manzon Allah da littafin nan da muka saukar a gare ku. Akan abu uku Allah yake magana. Shi Allah, manzon Allah, alqur'ani. Mattakazuhum awliya, da ba su riƙe su a matsayin majibinta lamari ba. Walakin na kathiran minhum fasiqun, sai dai da yawa daga cikin su fasikai ne. Allah ya kiyaye mu. Za mu dakata a nan duba da yanayin lokaci. Allah ya hada mu aladan. Wajen karatu yayi albarka, Allah ya albarkace mu da cikar wajen wannan karatu, dama haka muke so. Musamman fuskokin makaranta Qur'ani, dama ka san Qur'ani sai makarancin Qur'ani. Allah ya hada mu aladan baki ɗaya, Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya kawo mana arziki mai dorewa. Duk wanda yake da damuwa Allah ya magance mai. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Masu karatu Allah ya saka musu da alkhairi. Masu sauraro Allah ya saka musu da alkhairi. Gwani da ya ba da wannan guri a karanta Alkur'ani Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya buɗe arzikinsa. Allah ya kawo mai ci gaba mai dorewa. Allah ya kare shi ga dukkan abin da baya so. Allah ya albarkaci zuriyarsa ya tabbatar da su a cikin inuwar Alkur'ani. Mu ma Allah ya tabbatar da mu a cikin inuwar Alkur'ani. Allah ya yalwata mana, ya kwantar mana dukkan wata fitina da take tunkaro mu. Allah ya magance mana matsalolin mu, ya ba mu kuɗi masu tarin yawa da manya-manyan gidaje da dukkan arzikin duniya da na lahira. Duk wanda yake fama da talauci Allah ka raba shi da shi. Eh, ka san talauci ya iya riko. Ya ma mugu riko ku shekara 40 kuna ko kawai Allah ya sa ka buga shi da kasa bana. Allah ya sa bana ka buga talauci da kasa. Allah ya sa mu dace. Saboda haka za mu dakata a nan kafin idan Allah ya kai mu.